Ka rinka tuna mutuwa a cikin sallarka. Mafi karanci kaga akwai sallah ta wajibi banda ta nafila ma akalla guda biyar da take wajibi a kanka. Wata idan ka zo za ka yi sallah, ka rinka jin cewar daga wannan sallar ba zan ƙara yin wata bakila. Daga isha'i nan mai zuwa da za a yi yanzu, ka rinka jin cewar ba za ka sake yin wata sallar isha ba, ba za ka sake sallar wata sallar asuba ba. Yana daga cikin abin ma da yake kawo nutsuwa a cikin sallah shine tuna kiyama da kuma azabar da take cikin kabari. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Ita mutuwar nan dai duk yadda kake zaka samu akwai wanda ya gabace ka kuma ya mutu. In kuɗi kake ji, akwai wanda ya fi ka kuɗi ya mutu. In mulki kake ji, akwai wanda ya fi ka mulki ya mutu. Idan ƙarfi kake ji, akwai wanda ya fi ka ƙarfi ya mutu. Idan ilimi kake ji, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya duniya, ya bar duniyar gaba ɗaya. So da haka duk yadda kake kana da wani salaf, duk yadda kake akwai wanda ya gabace ka ya tafi. To don haka ƴan uwa, kuma ji tsoron Allah madaukakin sarki kawai, mu tattara ina mu ina mu, mu koma zuwa ga Allah madaukakin sarki mu tare. Saboda ita wannan mutuwar yanzu zaka samu hanyoyinta sun yawaita. Ba magana ake ta 'yan bindiga ba, akwai inda zaka shiga ka ɓoye ɗan bindiga ne. In ma ka ce ba za ka hau mota ka yi tafiya ba, a tare ka ɗauki, za a iya biyan ka gidan a kashe ka. Mota tana kashewa, 'yan bindiga suna kashewa. Haka kawai mutum na iya kwantawa a ƙwari a ɓalla ɗaki a je a ciro shi. Yayin da wannan abin yake tunkaro mu, kamata mu kuma tunkari Allah madaukakin sarki. So 'yan uwa musulmi, mu koma zuwa ga Allah, Allah sai ya ba mu mafita. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan. Wanda duk ya ji tsoron Allah, ya kiyaye dokokin Allah, to ko shakka babu Allah ya alƙawarin zai bashi mafita. Wa may yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'atihi wa yuzil lahu ajra. Hakan duk wanda ya kiyaye dokokin Allah, to ko shakka babu Allah ya alƙawarin zai kankare masa zunubansa, sannan Allah madaukakin sarki kuma zai ainihin girmama ladansa. A cikin al'amarin mutuwa akwai mai ban tashin hankali. Wallahi tallahi duk yadda za a baka labarin tashin hankali da ke cikin mutuwa sai in ta zo kanka. Ran da aka wayi gari yau ka wayi gari mala'ika gashi a kanka yana jiran ka zai karɓi ranka. Su sauran minti ɗaya ka mutu. Kaga tashin hankali malam, kaga mala'ika ya zo karɓar ranka. Wanda mala'ikun da suke cire rai na waɗanda suke ba mu'mina sai da Allah ya rantse da su sai ce wannan zi'ati gharqa. Allah ya ce ina rantsuwa da mala'iku masu cire rai da ƙarfi. Su ma waɗancan ɗin Allah ya ce wannan shidati na shida. Daga lokacin mutuwarka kuma kake gane ina za ka ka ɗan wuta ne ko ɗan aljanna, wala daga lokacin mutuwarka za ka gane. Saboda mutumin banza idan ya mutu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa in kun ɗauki gawa ku rinka yin sauri. Idan gawar ta kasance ta alkhairi ce, ku kai ta gidanta mafi alkhairi. Idan sharri ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku sauke bala'i daga kafaɗu. In an je za a sa ka a cikin kabari, kabari ya ce ba alkhairi a cikina ba sharri, abinda ka zo da shi shine. A binne ka, a turbuɗa ka cikin ƙasa. Kai tun lokacin da ake maka wanka gashi ruwa ake sama sai ka ji kamar dalma aka narka ake kwarayawa a jikinka. Ana naɗa maka likafani ka ji kamar tsirara aka maka aka narka leda ake nannaɗe jikinka da shi. A ɗora ka a makara ka ji kamar tsirara aka ma aka yi sa ƙarfe jajawur a wuta aka ɗora ka kai. A je a buɗe kabari a sa ka, a sa bululluka, a sa itatuwa, a sa ganyayyaki, a doɗe ko'ina. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce za kuma a zo a yi tambaya a cikin kabari. Duk iya larabcinka, duk iliminka, idan baka mutu da imani ba, wallahi ba za ka iya amsa man rabbuka ba. A tambaye ka annabi ka kasa faɗa, a tambaye ka addinin ka kasa cewa dinil islam. Ya Ubangiji Allah ka ba mu ikon cin jaraba da take cikin kabari. Bayan an gama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za a ja wani five, wani ƙarfi, wani five ne daga nan kabarin ka za a ja shi a yi rami, sai ya dangana da wutar jahannama. Ana ɗanɗana maka azabar wutar jahannama tun kana wannan rayuwa ta barzakhiyya. Saboda ƴan uwa musulmi, kowa ya ji tsoron Allah ya gyara ayyukan shi gwargwado. Lokaci yayi da ya kamata mu koma zuwa ga Allah madaukakin sarki, saboda yanayin yadda rayuwar take. Muna roƙon Allah ka ji kanmu, Allah ka sa mutu muna masu imani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana muhimmancin roƙon shahada. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda yake roƙon yin shahada, insha Allah ko akan gadansa ya mutu, to insha Allah za a bashi falala ta shahidi. Muna roƙon Allah, Allahumma arzuqna bi shahadati indal maut, Allahumma arzuqna bi la ilaha illa Allah indal maut. Allah ka ba mu damar furta la ilaha illallah gurin mutuwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man kana akhir kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna. Wanda duk ya kasance kalmarsa ta ƙarshe ta zama la ilaha illallah dan aljanna ne. Su ƴan uwa, kuma ji tsoron Allah mu gyara. Allah subhanahu wataala ya ja kunnen mu cikin Qur'ani, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun.
Kaji abin da Qur'ani, kar wanda ya kuskure ya mutu face ba a musulmi. Da duk wanda ya mutu ba a musulunci ba yayi asara, duk gatan shi, duk matsayin shi, duk kuɗin sa, duk mulkin sa, duk ɗaukakarsa, duk abin da yake takama da shi a duniya, matuƙar baka mutu kana cikin musulunci ba, wallahi ka asara. Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqati, sai Allah ya ce wala tamutunna illa wa antum muslimun. Wannan jan kunne ne mai girma, ana yi shi ga waɗanda suke cikin addinin su fatan dawwama a musulunci. Ya Allah, ka samu dawwama a musulunci. Ya Ubangiji, ka sa mutu muna musulmai masu imani. Ya Allah, ka sa ba ma daga cikin waɗanda za su yi mummunan ƙarshe. Allah, ka sa mu cika.